Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a labaran gidan talabijin na jihar Zamfara. Da farko ga kanun labaran namu na yau. Gwamnatin jihar Zamfara ta shirya taron jin ra'ayoyi da masu ruwa da tsaki kan shirin kasafin kuɗi na shekara ta 2027. Hukumar wayar da kai ta ƙasa wato NUWA da cibiyar Mobi Health sun haɗa kai domin samar da lafiya ta hanyar amfani da wayar salula ga 'yan Najeriya. Gwamnatin Amurka ta sanar da shirin soke biza ga mutane 200,000 bisa zargin yaudarar neman mafaka. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran namu na yau. Ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki ta jihar Zamfara ta shirya taron tattaunawa da masu ruwa da tsaki a wani ɓangare na shirin tsara kasafin kuɗin jiha na shekara ta 2027. An gudanar da taron ne a ɗakin taro na Zakas da ke Gusau a ranar Talata. Wakilinmu Zaharaddin 'Yan Shatima na ɗauke da sauran rahoton.
Da yake buɗe taron, Gwamna Dauda Lawal, wanda shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara Alhaji Bilyaminu Ismail Mulki ya wakilta, ya bayyana taron a matsayin wani ɓangare na baiwa 'yan ƙasa taka rawa a harkokin gwamnati. Ya tabbatar wa masu ruwa da tsaki cewa za a gudanar da kasafin kuɗin bisa ƙa'ida kuma za a aiwatar da shi ta yadda ya kamata.
Haɗin kai kuma a ba da contribution da domin a samu duk abubuwan da ya kamata al'umma suke buƙata an sanya su a budget na 2027 insha Allah.
A nasa jawabin, kwamishinan ma'aikatar Farfesa Yahaya Zakari ya ce manufar taron ita ce a baiwa masu ruwa da tsaki damar su gabatar da muhimman buƙatunsu da ayyukansu da suke so, sannan su ba da shawarwari kan yadda za a magance matsalolin zamantakewa da kuma tattalin arziki a faɗin jihar. Ya ƙara da cewa tattaunawar za ta fi mai da hankali kan tsaro, ilimi, lafiya, noma da ababen more rayuwa, samar da ayyukan yi, ƙarfafa tattalin arziki da inganta ayyukan gwamnati.
Ra'ayoyin al'umma mun shirya shi ne musamman saboda jama'a su zo su taru su ba mu nasu ra'ayoya na me suka so a yi masu. Idan suka ba da su, mu kuma sai mu duba menene gwamnati ta sa gaba. Kowa ya san Zamfara muna fama da matsalolin tsaro, muna buƙatar ilimi da lafiya da kiwon lafiya, da samar da ruwan sha, da tallafa ma matasa, mata da gajiyayyu, da sauran abubuwa na more rayuwa. Waɗannan su ne. Duk abin da aka yi za mu tara shi, mu tabbatar da cewa ya dace da abin da gwamnati ta sa gaba.
A jawabin nasa na maraba, babban sakataren ma'aikatar Alhaji Sani Bukkuyum ya ce jin ra'ayoyin masu ruwa da tsaki za su taimaka wajen ba da fifiko ga shirye-shiryen kasafin kuɗin da kuma tabbatar da kashe kuɗin gwamnati yadda ya kamata. Ya ce wannan taron yana nuna aniyar ma'aikatar yin tsarin kasafin kuɗin daidai da buƙatun al'umma. Ya jinjina wa masu ruwa da tsaki, inda ya sake tabbatar da cewa ma'aikatar za ta haɗa dukkan shawarwarin a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2027 domin ƙarfafa ma jama'a gwiwa da kula da ayyukan da gwamnati ta yi masu.
Kuma suka sani, mukan shirya shi a kowace shekara domin tattaro abubuwan da buƙatu da al'umma suke da su ga gwamnati. To bayan mun yi wannan kuma, kowace shekara mai daraja gwamna ya ba mu dama mu sake bi lungu-lungu, sako-sako domin ji daga su kansu al'ummar da ake mulka menene suke da ƙudurin so ga gwamnati.
A yayin taron, masu ruwa da tsaki sun gabatar da ra'ayoyinsu tare da neman aiwatar da buƙatunsu da shawarwarinsu.
Ina kira da cewa duk wani abu da za a yi na shirye-shirye ya kamata a ƙara numbers na mata.
Saboda wannan gwamnati duk abin da take yi bayyane yake. Abin da ake ce ma transparency, wannan gwamnati tana ƙoƙari ta kiyaye shi.
So akwai buƙatar a samar da accessibility. Wannan yana ɗaya daga cikin major challenge da muke fuskanta.
Ina roƙon Allah shi ba su ci gaba da tsare-tsare da suke yi, ya ba mai martaba mai girma gwamna nasara ya implementing duk abin da aka tsara.
Ga bara, duk wanda annan bara ya san ai mana alƙawari ga budget za a gyara filin jirgi, alhazanmu su tashi. Kuma alhamdulillahi, mai girma gwamna ya cika wannan
Ƙarshen rahoton kenan, Zahardin M. Tima daga ZTV.
Hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa wato NUWA da kamfanin Mob Health International sun sanya hannu kan yarjejeniyar matso da likitoci kusa da 'yan Najeriya ta hanyar ganawa da likita ta hanyar wayar salula. A ƙarƙashin sabon tsarin, 'yan Najeriya za su iya yin magana da likita daga kantin magani, makaranta, wurin aiki, ofisoshin NUWA ko kai tsaye daga wayarsu ta salula. Da yake ƙara haske kan tsarin, shugaban kamfanin Mobi Health Dr. Kunmi Adeware ya ce burinsu shine cike giɓin da ke tsakanin jama'a da cibiyoyin lafiya, musamman a yankunan karkara. Daraktan yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettima na shekara ta 2027, Hajiya Asma'u Abdulaziz Yari, ta buƙaci matan Najeriya da su haɗa kai domin APC ta yi nasara a zaɓen shekara ta 2027. Da take jawabi a Abuja, Hajiya Asma'u Yari ta ce naɗa mijinta abu ne da ya dace. Ta buƙaci mata da su goyi bayan muradun ci gaban wanda ya ƙunshi tsaro da wadata al'umma. Ta kuma yi alƙawarin yin aiki tare da shugabannin mata wajen wayar da kan jama'a a faɗin ƙasar. Mutum ɗaya ne ya rasa ransa yayin da wasu mutane uku suka jikita bayan wani mutum da ya buɗe musu wuta a wajen bikin aure saboda ƙarar waƙar da ta dame shi. Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawan, ya ce wanda aka zargi mai suna Rabi'u Muktar mai shekaru 34 daga unguwar Tudun Yola yayin amfani da bindiga. Ana zargin Muktar ya shaida wa 'yan sanda cewa masu shirin bikin ba su tuntuɓe shi ba kafin bikin, wanda ya dagula al'amuransa. A labaran ƙetare kuwa, gwamnatin Amurka ta ce tana shirin soke biza har 200,000 bisa zargin yaudarar neman mafuka. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce baƙin da suka shiga Amurka a matsayin yawon buɗe ido ko kasuwanci amma daga baya suka nemi mafuka. Wani sako daga fadar White House a shafin Twitter ya bayyana hakan a matsayin laifi mafi girma a tarihin duniya. Jami'an sun ce za a ci gaba da soke biza a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatin Trump na rage shige da fice. To masu kallon mu, duka duka a nan muka ƙarshen labaran namu na yau. A madadin shugaban sashen labarai Jamila Musa Kanuma, sai editan da ya tace muna labaran daga harshen Turanci zuwa harshen Hausa Mas'ud Ibrahim Bungudu, sai injiniyan da ya sada ni da ku Zahardin Yan Shattima. Ni Fatima Abubakar Kasharo nake cewa mu wani lafiya.